Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku je hukumar sufuri ta Rasha ta tabbatar da shugaban ƙungiyar tsaro na Wagner na cikin mutane 10 a jirgin da ya hatsari a jiya. A Amurka kuwa, 'yan takara takwas ƙarƙashin jam'iyyar Republican sun fafata a muhawara, amma kuma shugaba Trump bai halarta ba. Yayin da 'yan Najeriya kuwa ke ci gaba da koka kan tsadar rayuwa, ƙananan ma'aikata sun ce suna cikin halin ni'yasu.
Idan na sayi shinkafa buhu ɗaya, albashi na bai saura 10,000 ba. Ina cefane, ina omo, ina kuɗin makaranta, ina man girki, ina itace? Duk waɗannan abubuwan an rasa su. Mun haƙura, a kullum sai mun ci garin kwaki ko a ranar sau ɗaya ko sau biyu.
Masu sharhi kuwa sun ce mutuwar shugaban ƙungiyar tsaro ta Wagner alheri ce ga ƙasashen Afirka waɗanda suke gudanar da aiki a cikinsu.
Yanayin tsaron Mali ƙara rurucewa yake ta yi tun daga shigowar su ƙasar Mali. Kwata-kwata mayaƙan shi guda 800 ne a Mali, amma gwamnatin Mali tana biyan ƙungiyarsa dala miliyan 10 kowane wata.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin, har ma za mu je Amurka domin jin yadda aka fafata a muhawarar 'yan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Republican. Amma bari mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Hukumar sufuri a Rasha ta ce tabbas shugaban ƙungiyar tsaro ta Wagner Yevgeny Prigozhin yana daga cikin mutane 10 da ke cikin jirgin da ya hatsari, kuma dukkan waɗanda ke ciki sun mutu, an ga gawar takwas yayin da ake ci gaba da neman biyu. Sai dai kuma fadar Kremlin tana taka tsantsan wajen sanar da tabbacin mutuwarsa.
The Embraer Legacy jet was flying from Moscow to St. Petersburg when it
Wakilin BBC ya ce jirgin yana kan hanyarsa ne ta zuwa St. Petersburg a lokacin da ya hatsari ya kuma faɗi a wani ƙauye. Waɗanda lamarin ya faru kan idonsu sun ɗauki bidiyon yadda ya kama da wuta daga sama, kana kuma ya faɗo ƙasa, hayaƙi kuma ya tashi a wajen. To da alama dai babu wani juyayin a zo a gani da ake yi kan raɗe-raɗin mutuwar shugaban ƙungiyar tsaron ta Wagner. Jagorar 'yan adawa a Belarus da ke gudun hijira Svetlana Tikhanovskaya ta ce babu wani kewar Yevgeny da za a yi. Wasu 'yan Rasha ma kuma sun ce daman sun san wani abu zai iya faruwa kan boran da ya a watanni 2 da suka gabata.
Потому что некто там или не совершил, не знаю.
Well, it was to be expected because some of the things
Ya ce daman muna tsammanin hakan za ta faru ganin yadda Prigozhin ya yi wasu abubuwa, tabbas daman sai an hukunta shi, ba ma dai kamar ɗagawa, wato ba ma dai kamar boran da suka yi a ga shugaba Putin. Svetlana Tikhanovskaya dai ta ce za a iya tunawa da Prigozhin ɗin ne a matsayin wani ɗan ta'adda da ke kashe mutane. Hukumomi a birnin wato Dnipro na Ukraine sun ce mutane bakwai ne suka mutu, wasu da dama kuma sun jikkata a harin da Rasha ta kai na makamai masu linzami a daren jiya. Gine-gine da dama dai sun ruguje da wani dogon gida da farar hula ke ciki, kana da bankuna da gidajen mai, sannan kuma wato baraguzai sun fada kan motocin safa-safa. A ɓangare guda kuma Rasha dai ta zargi Ukraine da ƙoƙarin kai mata wasu hare-hare da jirage marasa matuƙa, inda suka ce sun lalata biyu daga ciki, yayin da sojoji kuma suka kakkaɓo wanda suka nufi yankin Kaluga. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan takarar shugaban ƙasa takwas ƙarƙashin jam'iyyar Republican sun fafata a muhawarar da aka haska a gidan talabijin ɗin Amurka, inda suka yi muhawara kan batutuwa da dama.
The former New Jersey Governor Chris Christie said it was time for the Republican Party to stop and normalize.
Wakilin BBC ya ce tsohon gwamnan jihar New Jersey Chris Christie ya caccaki Mr. Trump kan abin da ya kira barazanar dakatar da kundin tsarin mulkin Amurka. Tsohon mataimakin shugaban kasa Mike Pence da kuma tsohuwar jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Nikki Haley da wani matashin ɗan siyasa Vivek wato Ramaswamy na cikin waɗanda suka yi wannan fafatawa. Sai dai shugaba Trump, wanda ke sahun gaba a takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar su, bai halarci wannan zama ba.
Za a ci gaba da kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu da kansiloli a wasu sassan ƙasar Zimbabwe saboda tsaikon kayan aiki da aka fuskanta da ba a kai wasu wuraren ba da ake zargin arngizon ƙuri'u. Shugaba Emmerson Mnangagwa ya bayyana za a yi zaɓukan a rumfunan zaɓe 40 waɗanda suke gundumomi uku na ƙasar, ciki kuwa har da babban birnin Zimbabwe ɗin, wato Harare, wanda aka yi amanna 'yan adawa na da ƙarfi a nan, kuma 1/3 na rumfunan zaɓe ne kaɗai suka yi zaɓen a kan lokaci a jiya. To, ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga ƙasar Rasha. Ana ta raɗe-raɗi game da musabbabin abin da janyo hatsarin jirgin sama a jiya a arewa maso yammacin ƙasar Rasha, wanda ake tsammanin ya hallaka shugaban ƙungiyar haya ta Wagner, Yevgeny Prigozhin. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Rasha ta ce shi da babban kwamandansa na biyu, Dmitry Utkin, suna cikin jirgin, to amma kuma fadar Kremlin bata tabbatar da mutuwarsa ba. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Hotunan bidiyo sun nuna yadda jirgin saman da Yevgeny Prigozhin ke ciki ya faɗo daga sama. Wasu hotunan kuwa sun nuna yadda tarkacen jirgin ke ci da wuta a wani fili. Ma'aikatan bayar da agajin gaggawa sun gano gawakin mutanen da ke cikin jirgin. Kuma hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasar ta tabbatar cewa shugaban ƙungiyar Wagner na cikin jirgin. Ta ce kamfanin da ya mallaki jirgin ne ya tabbatar da hakan. Kuma wani babban kwamandan ƙungiyar ta Wagner, Dmitry Utkin, shi ma yana cikin jirgin. Sai dai wani saƙo da ƙungiyar Wagner ta wallafa a shafinta na Telegram ta yi zargin cewa na'urar kakkaɓo jiragen saman Rasha ce ta harbo jirgin. Sai dai mai magana da yawun kwamitin da aka ɗora wa alhakin gudanar da bincike, Svetlana Petrenko, ta ce tuni aka soma gudanar da bincike akan haɗarin jirgin saman.
По факту авиационного происшествия в Тверской области Главным следственным управлением Следственного
Ta ce wani jirgin sama da ya tashi daga Moscow domin zuwa St. Petersburg ya yi haɗari a yankin ta. Bayanai a matakin farko sun nuna cewa mutum 10 da ke cikin jirgin sun rasa rayukansu. An tura da wata tawagar masu bincike zuwa wurin da al'amarin ya faru. Za mu yi duk wani abin da ya kamata domin gano musabbabin abin da ya janyo haɗarin jirgin saman. An dai riƙa raɗe-raɗi game da makomar Yevgeny Prigozhin tun bayan da ya jagoranci boran da sojojinsa suka yi a watan Yunin da ya gabata. Ba kasafai ake ganinsa a bainar jama'a ba tun bayan wannan lokaci. Gani na ƙarshe da aka yi masa shine wani hoton bidiyo da ya bayyana a farkon makon da muke ciki, da aka ce an ɗauke shi ne a wani wuri a nahiyar Afirka.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To akwai To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC, sai ku mana afuwa saboda kutsen da wannan sauti yayi. To akwai dai wasu ƙasashen shiya Afirka ta Yamma da ke hulɗa da kamfanin Wagner da Prigozhin ɗin ke jagoranta ta ɓangaren tsaro, musamman ma dai ƙasashen Mali da Jamhuriyar Nijar da kuma Burkina Faso. Barista Audu Bulama Bukarti babban jami'i ne da ke bincike akan harkar tsaro a cibiyar Tony Blair da ke birnin London. Kuma Ibrahim Isa ya tuntuɓe shi domin jin yadda mutuwar Prigozhin ɗin za ta shafi harkar tsaro a shiyar. Sai dai ya fara ne da bayani akan sarƙaƙiyar da ya ce tana tattare da haɗarin jirgin saman.
Wannan faɗuwar jirgi ne ko kuma mutuwa ce inda har ya mutu mai cike da abun mamaki. Domin idan baka manta ba, ajiyan da ya mutu, ajiyan ne ya cika wata 2 daidai da wannan bore da ya ƙoƙarin yi ko kuma ta da kayar baya ga shugaban shi Rasha ɗin. Boran da bai wuce awa 24 ba aka daƙile, kuma tun daga boran sai ya zama ya yi lubba a jin shi, ka iya cewa ma kamar wato ya ɓoye ne. To kwanaki 2 da suka wuce aka gan shi a wani guri da ya ce Afirka ne, yake maganganu akan yadda za su taya ƙasashen Afirka yaƙi. To kwatsam sai aka ji jirgin ya faɗo. Abu na biyu na ban mamaki shine cewa kawai cewa aka yi jirgin ya faɗo, ba a faɗi dalilin faɗowarsa ba. Shin yanayi ne ya saka, wato abin da ake kira weather, ko wani abu ne ya fashe a cikin jirgin, jirgin ya faɗo, ko kuwa harbo jirgin aka yi daga ƙasa, tunda dama ƙasa ce wadda take cikin yaƙi ita Rasha?
Sai dai a irin wannan aka nuna kware-kwarer bincike ne, watakila sai daga baya ainihin cikakken sakamako zai fito.
Eh, mai yiwuwa, amma idan ka kula, Malam Ibrahim, da sauri-saurin da abin ya faru, daga labarin faɗuwar jirgi zuwa fitowar hukumar kula da jiragen sama na Rasha ta ce yana cikin jirgin, Kwata-kwata ba a wuce 'yan awanni ba, sannan kuma ba su faɗi dalili ba, sannan su fa har yanzu ba su tabbatar ya mutu ko kuma shi baya ciki ba. Sun da wato ko baya cikin matattu ba, sun dai ce sun samo gawan mutum takwas, amma ba su faɗi su waye mutum takwas ɗin nan ba. To kuma in ka kula da abin da ya yi na ƙoƙarin tada kayar baya da maganar da shi shugaban Rasha ya yi cewa sai ya ɗanɗana kuɗarsa, to za ka ce wannan mutuwa ce mai cike da abin mamaki sosai.
Yanzu yaya wannan mutuwar tasa za ta shafi batun tsaro a shiyar Afirka ta Yamma, ganin cewar yana daga cikin kamfanonin da ƙasashe irin su Mali da Burkina Faso da kuma Nijar da ake maganar suna da alaƙa da shi?
To gaskiya ni na fi ganin mutuwan nan tashi za ta fi shafar wato harkokin ƙungiyar tasa ne. Domin ko kasancewar ƙungiyar tasa a ƙasashen Afirka nan da kake lissafowa su Mali, Burkina Faso da Nijar, wato ba wani ɗa mai ido ya haifar ba.
Ba wani alheri ba ne.
Wato ƙwarai da gaske, tunda misali ai ya shigo sun shigo Mali ne kimanin shekara ɗaya da wani abu da ya gabata. Amma wato yanayin tsaron Mali ƙara rurucewa yake ta yi tun daga shigowar su ƙasar Mali. Kuma akwai rahotannin da suke nuna cewa kwata-kwata mayaƙan shi guda 800 ne a Mali, amma gwamnatin Mali tana biyan ƙungiyarsa dala miliyan 10 kowane wata. Wato in har kau da shi aka yi, to abin jira a gani shine shin za su naɗa wani ne ya ci gaba da kula da wannan kamfanin, ko ƙoƙarin nan da ya yi na bore ya sa wato ƙasar Rasha ta yanke ƙauna da irin wannan ƙungiya, saboda haka daga yanzu ba za mu sake jinta ba, za ta rushe. Amma game da ƙasashen irin su Mali waɗanda suke da alaƙa da su Wagner ɗin, to kaga kenan in ƙungiyar ta ci gaba, to mai yiwuwa tun da shugabanta ne kawai ya mutu, al'amuran ba zai shafi sosai ba, saboda haka kila su ci gaba da samun sojojin ita Wagner ɗin. In kuma aka rushe ƙungiyar, to kaga sai dai su duba wani gurin ko kuma su koma wato ƙarƙashin ita gwamnatin Rashan. Tunda ita shi wannan kamfanin dama ana zarge-zargen cewa ai kamfanin ma na gwamnatin Rashan ne, kawai wani ɓadda bami take so ta yi, shi yasa ta sa shi ya zama shugaba, ita take turowa kuɗin kuma ita ake ba wa shi dai kawai wato kamar sarkin jeka na yi ka ne na ƙungiyar.
Barista Audu Bulama Bukarti kenan, babban jami'i da ke bincike akan harkar tsaro a cibiyar Tony Blair. To idan muka je Najeriya kuwa, ana fama da hauhawar farashin kayayyaki sakamakon janye tallafin mai da tsadar dala, lamarin da ya jefa ɗimbin al'umma cikin matsi da tsadar rayuwa. Farashin kayayyaki da ya ninka fiye da sau uku, yayin da fannin sufuri ya zama wani babban lamari da mutane ke kashe maƙudan kuɗaɗe a kai. To koya magidanta masu ƙaramin albashi ke rayuwa a wannan lokaci da farashin kayan abinci ya tashi? Abokin aikin mu Zahraddeen Lawal ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana daga Kano.
Ka je ka siye ta 2,000 da wani abu.
Ya gobe a ranar ma za ta tashi. Wallahi gyaɗa na ci ₦20. Ga gida ana sauraron mu.
Nan wasu magidanta ne ke tattauna tsadar rayuwa da matsin tattalin arziki a gindin darbejiya a unguwar Rimin Kira a cikin birnin Kano.
Nawa ne ko 7,000?
Malam Kabiru Garba wani ma'aikaci ne da 'ya'ya shida mai ɗaukar albashin ₦55,000 a wata. Ya ce a baya kuɗin yana isa ya yi komai a gida, amma yanzu wata rana ma kwana ake ba a ɗora tukunya ba.
Kaga da ana sayan buhun shinkafa da katan ɗin makarar taliya zai min wata cif kafin albashi ya zo, amma yanzu ban isa ba, domin idan na sayi shinkafa buhu ɗaya albashi na bai saura 10,000 ba. Ina cefane, ina omo, ina kuɗin makaranta, ina man girki, ina itace, duk waɗannan abubuwan an rasa su. Mun haƙura a kullum sai mun ci garin kwaki ko a ranar sau ɗaya ko sau biyu, shine mafi sauƙi. Abin da aka samu shi za a ci, in ba a samu ba sai a yi haƙuri.
Kamar akwai ranar ma kenan da ba ma a iya samu a ci abinci kenan, kuma kana albashi fa.
Eh, a yanzu ma zancen da ake na fito wallahi ban karya ba, ban challenge musu ina zuwa iyalin nawa. Kaga kenan muna iya yanzu kamar jiya sau ɗaya muka ci abinci da daddare kenan, shine a cikina na abincin nan, amma da safe da rana haƙura muka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan abin zai je kullum shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kazalika ya ce idan aka yi albashi da ƙyar ake samun abincin kwana 15.
Saboda haka sai na dawo tattara albashi na cewa bar in ɗan ya kushi wake, in ɗan ya kushi shinkafar, in ya kushi garin masara, in Allah ya samu kwana 15 shikenan, ba sai ba kuma sai mu ci gaba. Ina ba su haƙuri, su ma suna haƙura, sun san rayuwa.
Sauran kwana 15 ɗin bai ake rayuwar?
In an fita abin da aka samu ta hanyar 'yan uwa da abokan arziki sai a kawo.
Yaya rayuwar take, ya ta sauya haka? Kamar iyalin me suke cewa da yara? Watakila an saba in an dawo daga aiki a zo da 'yar alawa da ɗan abin oyoyo na yara.
Da in za su makaranta kullum sai an ba su biskit, amma yanzu babu. In na tashi a hanya suna son kamar ɗan karas ko gyaɗa ko wata alawa ina tahowa da su, amma yanzu hannuna ke tahowa sarƙyarƙyar, ba komai nake tahowa. Saboda haka rayuwar ce ta canja ne, kuma su bayani su haƙura. Gidan maƙota ma duk irin wannan ce. Wani ma mun aika mun ce dan samar abinci zama ba yara maganin kuka, sai ya ce wallahi shi ma bai ba. To sai muka daina aikawa, muka tsaya muka zuba sarautar Allah idanu. Amma rayuwar ce bata canja, an ce wannan duniya ne ana irin wannan wahala.
Shi kuwa Malam Auwalu Rimin Ƙira ya ce ya yi ritaya fiye da shekara guda da 'ya'ya 12, amma har yanzu bai samu haƙƙoƙinsa ba.
Ina ɗaukan albashi na lafiya ƙalau da abin da zan yi ɗinka saka mu ci abinci, amma yanzu gashi na ritaya kuma ta kai jallin da ni bana fansho, ni ban samu garatuti ba, ni ba wani sana'a a hannuna saboda bani da jari. Saboda haka yanzu sai mu kwana da kwanaki ba mu ɗora abinci a gidana ba. Da ni da yara sai na shiga gida ga yaro ya fashe min da kuka, abba yunwa nake ji. Wallahi wallahi duk inda hankali nake ya tashi ya sama. In yana sun fita masu dan ƙwarin sun fita sun samu mu sarrafa, in ba samu ba sai mu haɗu mu ta addu'a hakura. Duk gaba ɗayan yan uwan musulmi Allah ka masa mafita, amma ana cikin matsanancin rayuwa mara daɗi. Ba ka da fansho, ba ka da garatuti, ba ka da albashi, gaskiya ana cikin matsanancin hali. Duk ma'aikacin gwamnati ya kamata shiga cikin taitayin sai nemi abin yi.
Na me ba? Sukari. Eh, 2,000 da wani ɗari. Ga garin rogo. Nawa ne? 1,000 ne.
Hukumomi a matakai daban-daban na cewa za su samar da shirye-shiryen tallafawa al'umma ta hanyar rabon abinci da sauran shirye-shirye. To sai dai har yanzu ba a fara gani a ƙasa ba, abin da ya sa al'umma ke ci gaba da kokawa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya.
To yanzu haka dai ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Kanon Najeriya da Jamhuriyar Nijar da Jamhuriyar Kamaru har ma da ƙasar Chadi. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. To madalla, bari mu nufi ƙasar Saudiya kafin mu koma Amurka, inda harshen Hausa ke ci gaba da ratsawa ƙasashe daban-daban nesa da ƙasar Hausa kuma yana samun karɓuwa sosai. Ɗaya daga cikin ire-iren waɗannan ƙasashe ita ce dai ƙasar Saudiya, inda ake amfani da shi a harkokin kasuwanci da sauran mu'amalolin yau da kullum. Mafi yawan waɗanda ke amfani da harshen na Hausa dai a Saudiyar ba su taɓa zuwa ƙasar Hausa ba, sun kuma koya ne ta hanyar abin da akan ce wai zama da maɗaukin kanwa kan kawo farin kai. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya lura da hakan a lokacin aikin hajjin bana, ga kuma tsarabar rahoto da ya kawo mana.
Babu tantama ko cika baki, ballantana kambamar zulaƙi idan aka ce harshen Hausa ya zama hantsi leƙa gidan kowa, sakamakon yadda yake ta ratsa wasu wurare nesa ainun da ƙasar Hausa. Misali irin su Sa'udiyya, yana samun shimfiɗar fuska wadda akan ce tafi shimfiɗar tabarma har kuma da zama ɗan gari.
Guda biyu 15, araha araha araha.
Nan wani ɗan ƙasar Bangladesh ne da na yi kicibis da shi yana tallata hajarsa da harshen Hausa a birnin Makka, inda na lura Hausar ta zama wani yayi a bakin 'yan gari da baƙi, musamman ma a kasuwanni da shaguna. Yauwa! Ka iya Hausa?
Kadan kadan Hausa.
To gashi dai mun shigo wani shago kuma daga alamar yadda suka tarbe mu suna jin Hausa. To gashi wannan wandon fari.
Guda nawa?
Guda ɗaya nawa?
Guda ɗaya liyar 20.
A'a, za ka rage, zan sai guda biyu ne.
A'a, wannan kayan mai kyau.
Eh, na san mai kyau, ai shi yasa na taya haka.
Akwai araha wallahi tallahi iri wannan.
Zan sai guda biyu, kai min ragi.
Guda biyu liyar 40.
A'a, guda biyu riyal 30.
A'a, ba iri ba. Babu riba da Allah.
A'a, ba riba?
Ba riba.
A'a, ka faɗi gaskiya dai. Ga riyal 50, ka bani riyal 20.
Ashara, riyal 10 zan
To, bani 15 to.
Alhaji, Alhaji.
Ba, a'a, bani 15. Yadda zantawar tamu ta riƙa gudana kenan cikin harshen Hausa, har wasu mata suka shigo shagon. Su ma mai shagon ya shiga ciniki da su da harshen Hausa, har da ƙoƙarin yin amfani da salon sarrafa harshe.
Riyal 60.
Nawa ne kuɗin riyal 60? Dubu nawa kenan?
Zane uku dai.
Eh, mun sani zane uku, nawa ne?
Eh, zane uku. Jamila da Jamilu a Orzam.
Ina ka san Jamila da
Malam Sule Dogo di ƙarfe 9 daidai.
Ka bani riyal 15 kuma. Ba 20 ba?
Ba shiri.
To gashi dai muna ta ciniki da shi wannan mutumin. To ya sunanka?
Sunana Mansur Shah Alam.
Na'am, kai mutumin ina ne?
Myanmar, Rohingya.
To ya aka ka iya Hausa?
Customer Hausa.
Masu ma ciniki suna zuwa Hausawa.
Living with Hausa.
Ka zauna da Hausawa? A ina?
Shara Mansur. Eh.
Sai ka iya Hausa kuma.
Insha
Kana cin abincin Hausawa?
Eh, godo-godo.
Kamar wanne?
Tsire.
Au, kana cin tsire?
Eh, wallahi.
Sai wanne kuma?
Oh.
Da sauransu ko? Ka yi ƙoƙari? To, na gode ƙwarai da gaske. To koya harshen na Hausa ya samu irin wannan karɓuwa a ƙasar ta Saudiya? Ga ta bakin wani ɗan arewacin Najeriya wanda ya kwashe shekara 35 yana zaune a birnin Makka.
Sunana Idris, wanda na fito daga jihar Jigawa a wani gari da ake kiransa Jamis a ƙaramar hukumar Babura. Ta da farko ni abin da na fuskanta shine shi Bahaushe Allah ya masa wata baiwa wanda ba shi da ruwan yaransa. Ko da ya iya wani yaran ma, in ka tambaye shi wani abu mai sunan kaza da Hausa, zai iya gaya maka. To tun da ba shi da ruwa kuma dole yaransa ya yaɗa cikin mutane. Sannan kuma abu na biyu, Bahaushe kowa ya sani mutum ne wanda yake ɗan kasuwa ne shi, duk abin da za a yi na harkar kasuwanci ana saka wannan yaran a ciki. Sannan kuma ga ainihin tsofaffin zama wanda suka daɗe a garin, to kuma suna nan suna yin Hausa su har yanzu gaskiya.
Harshen Hausa mai abin mamaki, hankaka mai da ɗan wani naka.
To a gaida Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan tsaraba da ya kawo mana. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A ranar Asabar ɗin nan ne za a yi bikin Ranar Hausa ta Duniya da aka saba yi a duk shekara. Ana gudanar da bikin ranar ne da zummar duba irin ci gaban da harshen ke samu a duniya da kuma ƙalubalen da yake fuskanta.
An fara sa min sunan Ɗanjuma saboda an haife ni a ranar Juma'a. Shine farkon laƙabi na Bahaushe da na samu. Har wa yau kuma kasan rediyo ma ta taimaka mini da yawa, musamman BBC Hausa. Ina hawa tudu wurin dutse a wurin wasu gurare kamar haka a garinmu, can nake zuwa daga tudu.
To BBC kake kamawa?
ina nan ina ta juyawa har sai na ji kakakin BBC Hausa.
To ko ta wace hanya kuke ganin za a ƙara haɓaka harshen? Wane irin tasiri kuke ganin harshen na da shi a faɗin duniya? Waɗannan da ma wasu batutuwan muke fatan dubawa a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To da fatan za ku aiko mana da ra'ayoyinku ta hanyoyin da kuka saba, kuma a gobe Juma'a ne za mu gabatar da wannan shiri. 'Yan jam'iyyar Republican takwas masu neman takarar shugabancin Amurka sun gudanar da muhawara ta farko da wani gidan talabijin a Amurka ya shirya, inda suka yi magana akan batutuwa da dama, ciki har da tuhumar da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar Donald Trump da batun tattalin arziki da sauyin yanayi da sauransu. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
An dai tafka muhawara mai zafi na tsawon sa'o'i 2 tsakanin 'yan takarar su takwas akan batutuwa da dama. Sai dai duk da cewa ɗan takarar da ke gaba-gaba Donald Trump ya yanke shawarar ƙauracewa muhawarar da aka yi a Milwaukee, amma ya yi bayani akan dalilin da ya sa ya ɗauki wannan mataki a hirar da ya yi da tsohon mai gabatar da shirye-shirye a kafar yada labarai ta Fox News.
You see the polls have come out, and I'm leading by 50 and 60 points. And some of them are at 1 and 0.
Ya ce kuri'ar jin ra'ayin mutane da aka fitar ta nuna cewa ni ne a gaba da kashi 50 cikin 100 da kashi 60 cikin 100, yayin da wasu daga cikinsu kuri'a guda ɗaya tak ko biyu ne kawai suka samu. Shi ya sa nake ganin bai zama dole na zauna na yi maganar awa ɗaya ko biyu ko fiye da haka a wurin da zan fuskanci suka daga wurin mutanen da bai kamata su tsaya takara ba. Sai dai a jawabin da suka yi, dukkanin 'yan takarar sun ce za su ɗauki mataki akan Donald Trump idan sun zama shugaban ƙasa. Tsohon gwamnan jihar New Jersey Chris Christie ya yi tar da Donald Trump da yin barazanar dakatar da tsarin mulkin ƙasar. Ita kuwa tsohuwar jakadar Mr. Trump a Majalisar Ɗinkin Duniya, Nikki Haley, ta ce tsohon shugaban ƙasar Amurkan ya koma ɗan siyasar da ba a ƙaunarsa a Amurka.
When it comes to whether President Trump should serve or not, I trust the American people. Let them vote. Let them decide.
Ya ce game da batun ko Donald Trump zai iya tsayawa takara ko kuma a'a, ina da ƙwarin gwiwa akan al'ummar ƙasar. Ya kamata a ba su damar kaɗa ƙuri'a tare da yanke shawara akan wanda suke so.
Amma abin da za su faɗa maka shine lokaci ya yi da za a samu sabon shugaban ƙasa mai ra'ayin mazan jiya. 'Yan takarar sun kuma magana akan matakan da za su ɗauka domin bunƙasar tattalin arzikin ƙasar da sauyin yanayi da zubar da ciki da kuma ko Amurka za ta ci gaba da marawa ƙasar Ukraine baya a yaƙin da take yi da Rasha.
A gaida Raliya Zubairu. To ɗazun nan na tuntuɓi Hassan Lawal Jibiya, wani ɗan Najeriya mazaunin Amurka da ke bibiyar wannan muhawara. Ya kuma fara ne da bayani akan 'yan takarar su takwas, amma ya fara bayani ne kai akan dalilin da ya sa wasu daga cikin 'yan takarar ke adawa da Donald Trump.
An jima ana ta gaba kan baya, ana ta maganganu akan wasu batutuwa da suka shafi kamar shi shugaba Trump. Wato akwai wasu wanda har yanzu suna tsoron su soki Trump a bainar jama'a duk da tuhume-tuhumen nan da ake masa. Akwai kuma waɗanda su kuma suka fito ƙarara suka soke shi, wanda abun kuma bai masu da daɗi ba, domin gaskiya 'yan kallo sun masu kururuwa sosai.
Ganin cewar wannan muhawara ita ce ta farko gabanin zaɓen da za a yi na shekara mai zuwa, shin waɗannan fitattun mutane ne a cikin wannan muhawara, ina nufin kamar 'yan takara kenan?
To kin ga dai akwai tsohon mataimakin shugaban ƙasa Mike Pence, wanda kowa ya san irin rawar da ya taka, shi ne mataimakin shugaba Trump. Sannan bayan haka akwai Chris Christie, tsohon gwamnan New Jersey. Sannan akwai Ron DeSantis, wato gwamnan Florida na yanzu. Akwai Nikki Haley, wanda kowa ya san ita ce wakiliyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya. To akwai wani sabon shiga a ciki kuma, ana ce mishi Vivek Ramaswamy. Shi wannan wato wani matashi ne ɗan kasuwa wanda ba a ma taɓa jin sunan shi ba, kuma gaskiya ya taka rawar gani sosai sosai a wannan muhawara, domin ya fafata yadda kika san wani jajirtaccen ɗan siyasa.
Ya dai shigo da ƙarfinsa kenan.
Ya shigo da ƙarfinsa, har suna ma suna kushe shi, suna cewa kai da ba ɗan siyasa ba, baka da experience, yanzu ba lokacin da za a ɗauko wani a ɗora shi wanda ba shi da ainihin sanin makamar aiki a ɗora shi akan mukamin shugaban ƙasar Amurka.
Ganin cewar shugaba Trump bai shiga wannan muhawara ba, ko za ka masu sauraro matashiya akan dalilin da ya hana shi shiga?
To kin ga dai shugaba Trump shi yake gaba a ra'ayoyin ba'asin jama'a da aka yi na 'yan Republican. Wato ya ba su rata maki wajen 60 da wani abu. Kuma kin ga mai bi mashi ma yana shi ne Ron DeSantis, wato gwamnan Florida, yana da just 16 ne. Duk sauran suna da ƙasa da haka. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Mike Pence shi bai ma kai 10 ba a cikin 100. Saboda haka shi Trump sai ya hasashe ga cewa to me zai sa ma ya ɓata lokacin shi.
Wato ba batun shari'o'in da ake masa ba ne suka shafi shiga shi muhawarar.
Ko kaɗan ba wannan ba ne ya hana shi.
Hassan Lawal Jibiya kenan, wani ɗan Najeriya mazaunin Amurka. To sai kuma Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni a taƙaice.
Fluminense ta ki amincewa da tayin Liverpool na fan miliyan 25 kan dan wasanta na tsakiya da Brazil Andre mai shekara 22. Hukumar Fluminense ta sanar wa Liverpool cewa ko da ta amince da tayin Andre, ba za ta bari dan wasan ya bar ƙungiyar ba a yanzu. West Ham ba ta yi kasa gwiwa ba a burinta na ɗauko dan wasan Ajax Mohamed Kudus bayan an ki amincewa da tayinta na farko kan dan wasan tsakiyar na Ghana mai shekara 23. Arsenal ta fito ta bayyana wa masu zawarci daga ƙasar Saudiya da Real Madrid cewa dan wasan bayanta na ƙasar Brazil Gabriel mai shekaru 25 baya kasuwa a halin yanzu. Amma ko ana ganin cewa wannan mataki da Arsenal ta ɗauka shine daidai, ko kuma sai da Gabriel a halin yanzu shine abin da ya fi dacewa?
Don ka kula, Gabriel defender ne mai kyau, za ka ga yana da tsayi, ga ƙarfi, sannan kuma yana cin bal. Yanzu mafi akasari aka samu defender suna tarewa ne. Ka kuwa irin wannan attribute ɗin ake so a team na player.
To a gaida Abba Musa Usman, magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Manchester City na iya farfado da cinikin fan miliyan 80 da West Ham kan dan wasan tsakiyar Brazil Lucas Paqueta mai shekaru 25 a watan Janairu, da zarar hukumar ƙwallon kafa ta kammala binciken da take kan dan wasan kan zargin da ake masa na saba ka'idar caca. Majiyoyin da ke kusa da masu hannu a cikin cinikin dai suna fatan komawar Paqueta zuwa City na iya faruwa a watan Janairu. Rahotanni sun bayyana cewa dan wasan gaban Leicester City da Najeriya Kelechi Iheanacho mai shekara 26 ya kasance babban burin ƙungiyar Crystal Palace. Leicester na fuskantar ƙalubale kan makomar dan wasan cikin kwanakin ƙarshe na kasuwan cinikin 'yan wasa idan Crystal Palace ta yanke shawarar mika ta yi.